Agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. An kamo sashin Hausa na Radio France International, kai tsaye muke zuwa muku.
Ahmad Abba.
Masu sauraro, assalamu alaikum, barkamu da saduwa da ku cikin shirinmu na yamma. Ga kanan labaran da muke ɗauke da su. Jiragen yaƙin Najeriya da Nijar sun yi wa 'yan ta'adda ruwan bama-bamai a yankin tafkin Chadi tare da kashe mayaka 70. An ci gaba da maka ruwan sama kamar da bakin ƙwarya a gabashin Afirka ta Kudu bayan da yankin ya fuskanci ambaliyar ruwa da ta yi sanadiyar mutuwar sama da mutane 400. Yayin da wa'adin da Rasha ta ɗiba wa dakarun Ukraine miƙa wuya a Mariupol ke cika, Ukraine ɗin ta sha alwashin ci gaba da gwabza yaƙi har sai abin da hali ya yi. To ga labaran bi da bi. Jiragen yaƙin Najeriya da Nijar sun yi wa 'yan ta'adda ruwan bama-bamai a yankin tafkin Chadi, inda suka samu nasarar kashe mayaƙan ƙungiyar ISWAP aƙalla 70. Kakakin rundunar sojin saman Najeriya Edward Gabkwet ya ce sun kaddamar da farmakin haɗin gwiwa da Nijar kan mayaƙan na ISWAP daga ranar 13 ga watan Afrilun nan, bayan gano 'yan ta'addan da dama a yankin na tafkin Chadi da ya haɗa iyakar Najeriya da Nijar. Yankin tafkin Chadi ya shahara wajen zama matatar wato matattarar mayaƙan ISWAP, ƙungiyar masu ikirarin jihadi tun a shekarar 2016. Babban limamin mabiya ɗarikar Katolika da ke Sokoto a Najeriya, Bishop Matthew Hassan Kuka, ya bayyana cewar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kammala lalata duk wani ɓangare na rayuwar jama'ar ƙasar a ƙarƙashin gwamnatinsa, tare da baiwa cin hanci da rashawa damar haɓaka. Yayin da yake gabatar da saƙon bikin Ista a mujami'arsa, Kuka ya ce duk wani ɓangaren rayuwar jama'ar Najeriya ya lalace, yayin da ƙasar ta zama sashen gobe da nisa na asibiti ɗauke da tarin marasa lafiya. Limamin ya ce zukatan 'yan Najeriya tare da iyalansu da gidajensu da mujami'u da masallatai da kayan more rayuwa duk sun ruguje a ƙarƙashin gwamnatin Buhari. Ya zuwa yanzu dai babu wani martani daga gwamnati dangane da wannan zargi. Ana ci gaba da wato ruwan sama kamar da bakin ƙwarya a gabashin Afirka ta Kudu, bayan da yankin ya fuskanci ambaliyar ruwa da mummunar guguwar da ta yi sanadiyar mutuwar sama da mutane 400 tare da raba da dama da gidajensu. Jami'in agajin gaggawa a kudu maso gabashin lardin KwaZulu Natal kusa da gabar tekun India na cikin shirin kota kwana saboda har yanzu ana tsammanin ruwan sama ɗin. A wata sanarwa da gwamnatin ƙasar ta fitar ta ce adadin waɗanda suka mutu ya ƙaru a wannan Asabar zuwa 443, sama da 63 kuma suka ɓace, fiye da mutane 40,000 kuma suka rasa matsugunansu.
RFI.
Labaran na zuwa muku ne daga sashin Hausa na Radio France International. Ukraine ta sha alwashin ci gaba da gwabza yaƙi har sai abin da hali ya yi a Mariupol, bayan wa'adin da Rasha ta ƙayyade wa sauran dakarun da suka rage a birnin na miƙa wuya, inda Moscow ɗin ke ƙoƙarin samun gagarumin nasara. Sa'o'i bayan cikar wa'adin Rasha da ta ɗiba, Prime Minister Denis Shmyhal ya ce har yanzu suke riƙe da birnin mai tashar jiragen ruwa a kudu maso gabashin ƙasar. Ma'aikatar tsaron Rasha ne dai ta bayyana cewa akwai sojojin haya 400 a cikin masana'antar sarrafa ƙarafa ta Azovstal da aka yi wa ƙawanya, inda ta yi kira ga sojojin Ukraine da ke cikinsu da su ajiye makamansu tare da miƙa wuya domin tsira da rayuwarsu. To sai dai Moscow ta yi ikirarin cewa Ukraine ta umarci mayaƙan Azov masu kishin ƙasa da su harbe duk wani soja da ke ƙoƙarin miƙa wuya ga dakarun Rasha. Adadin waɗanda suka mutu sakamakon harin da jiragen yaƙin Pakistan suka kai lardin Khost da Kunar da ke gabashin Afghanistan ya ƙaru zuwa aƙalla 47, kamar yadda jami'ai suka bayyana. Daraktan watsa labaran yankin Khost, Shabir Ahmad Usamani, ya ce akalla fararen hula 41, yawancinsu mata da ƙananan yara, suka rasa rayukansu a harin na safiyar Asabar, yayin da 22 suka jikkata lokacin da sojojin Pakistan ɗin suka harba rokoki a kan yankin da ke kan iyakarsu. Wasu jami'ai biyu sun tabbatar da adadin waɗanda suka mutu a Khost, yayin da wani jami'in Afghanistan ya ce a ranar Asabar an kashe mutane shida a lardin Kunar. Shugaban mabiya ɗarikar Katolika ta duniya, Paparoma Francis, Ya yi kira da a kawo ƙarshen rikicin da ke faruwa a ƙasar Ukraine yayin gabatar da saƙon Easter da ke zuwa cikin wato rikicin Ukraine a dandalin St. Peter da ke fadar Vatican. Ya ce akwai buƙatar shugabannin ƙasashe su ji koken mutane na neman zaman lafiya. Francis ya ce rikicin ya shafi 'yan ƙasar Ukraine da dama, inda miliyoyi suka zama 'yan gudun hijira. Har yau Paproma Francis ya kuma yi kira da a baiwa kowa damar shiga wuraren ibada masu tsarki a birnin Kudus. Kun saurari labaran ne daga nan sashin Hausa na Radio France International ba tare da ɓata lokaci ba, ga shirinmu na gaba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da saduwa a cikin shirin Muhallinka Rayuwarka, wadda ke lalubowa gami da tattaunawa da masu ruwa da tsaki kan abin da ya shafi muhallin ɗan adam, canji ko ɗumamar yanayi, sai kuma uwa uba fannin noma da kiwo, wanda ni Nasiru Sani zan jagoranta. A yau shirin zai yi dubi ne kan harkokin noma, musamman yadda aka fuskanci ƙarancin ruwan damuna tare da matakan magance matsala irin wannan. Domin cike giɓin damuna da ta bari a fuskar abinci a ƙasar Nijar, an himmatu da ayyukan noman rani ko na lambu a sassa da dama a ƙasar. Kamar da yadda aka bayyana a kwanan baya da aka yi raskwana yadda damunar ta gabata ta kasance mara kyau duba da yawan garuruwan da damunar bata yi wa daɗi ba. Misali, jihar Damagaram kaɗai an samu garuruwa 1,193 da suka samu koma baya cikin garuruwa 3,520 da ake aikin noma a cikinsu. Don haka aka mai da hankali ga aikin noman rani ga dangadan, kuma tuni aka fara ganin haske a kan lamarin. A yanzu haka galibin kasuwannin ƙasar na shaƙe da kayan noma da ake fitarwa daga cikin garake ko lambuna, kuma kowa na samun daidai ƙarfinsa. Ibrahim Musa shine daraktan hukumar gidan gona ta jihar Damagaram, ya kuma bayyana irin yadda aikin ke gudana a bana da kuma ci gaban da aka samu.
Damana dai ba ta yi kyau ba, tunda kama adadin garuruwan da ke gare mu, muna da kamar gari 3,520, inda aka samu haɗar damana gari 1,193. Kun ga ai suna da yawa, suna da yawa. Lalle gwamnati ya san matsalolin da al'umma take ciki. Alhamdulillah, dama al'umma sun saba da akwai wannan tsari na shugabanninmu cewa da 'yan ƙasa su ci da 'yan ƙasa. Wannan kuma ya ce a noma yanda zai ishi mutane, kuma a noma kamar iri daban-daban daban wanda ba sai mun je waje mun nema ba. Don kuma an ce kowace shekara a ƙara kamar hilin noma, noman rani musamman, kashi 20 bisa ɗari. To haka ake ciki a fuskar Damagaram, don ko noma wannan ya fara. To tsarin dai na noman rani muna yin shi kamar garka-garka, wanda dai mu muka kyasta kamar garka sun kai 899 da adda kwai a nan Damagaram, wuraren da ake aikin noman rani, kuma mutane suna yi gaskiya gwargwadon halin su. Kuma ekokin da aka yi sun yi kusan ekoki 19,000 wanda ake aiki, kuma mutanen da ke aiki a ekokin sun kai 57,000 da yan kai. To cikin wannan tsari dai lalle kamar yadda na faɗa muku, gwamnati bai zamna haka nan ba, ya kama mutane tallahi. A halin yanzu dai abin da muka samu, mun samu kama ton 1.32 na iri na kama a ce su masara. Akwai iri wannan na shu, semence potagère kenan. Akwai kuma elmaka, kuma ana noma rogo hallo, kama kai na rogo 5,500 da aka raba ma jama'a. Sannan a huskar taki, ko da taki ma yana wahala a halin yanzu, mun samu kamar ton 3. Sannan magani an samu lita 1,972.
A yanzu da mi da mi ake samu ko aka yi samu a nan?
In ka kewaya kasuwa kana ganin ga tumatir nan, ga salati ko ga albasa, ga wannan poivron, akwai kuma attarugu, duka dai ana samun su a kasuwa. Sunan na to shi dankalin tura kun sani yanzu ne kuma ana son a yi noman shi kamar cikin ɗari. Yanzu dai dankalin tura muna jiran dai nan zuwa gaba kaɗan. Akwai shi kaɗan kaɗan, muna jiran ya huto. Kuma wani kun san daga wasu ɓangarori ne ke huto mana.
Farashin su yake, doctor?
To farashi alhamdulillah, farashi ai ana zuwa ana gani. Yanzu mutum je sayan salati na 40 dai inda gida kamar abin gani yana yi, tumatir kin ma haka. Shi yasa wani bi muke cewa kamar kun san su kayan gona sukan fitowa a wani lokaci lokaci guda.
Su zo kuma farashin gashi nan, manomi bai samun unhwanin ko riba na aikin shi. Shi yasa muke ma kira gare su, ke ba su husaha ta fara ta sarrafa shi, saboda a samu a riƙe shi yanda a duk kullum a shekara za a samu. Kamar nan ka je wani lokaci za ka samu tumatir kin ya yi tsada, babu shi ma wani lokaci kamar banza.
Kamar doktor, wannan me yake taimakawa wajen rage gibin da damuna ta bari?
To wallahi wannan noman rani shine. Noman rani shine wannan wanda ke taimaka ma mutane sosai da rage gibi, saboda akwai 'yan ƙananan ayyuka da ake dan mutane su kama les travaux a wannan gina ka ce da sauransu, wanda sai ka samu kuɗi, sai ka saici maka kuma ya bari ya baka dama ka je ka yi kai noman raninka hankali kwance. Kenan wannan shine ke taimaka sosai dan aikin ya je yanda ake so.
Kuma ya kuke ganin yadda yake samun karbuwa? Kuna ganin za a iya cika alƙawarin na cewa a duk shekara a ƙara kashi 20 daga cikin 100 na ekokin da ake noma?
Wallahi Malam Ibrahim, haka ne. Mutane sun ba da gaskiya ga wannan noman rani sosai, tun da da ko in kuka duba kamar mutane da an ƙare noman damana a wasu ɓangarori na jihar tamu, kawai mutum sai ya tattara kayan shi ya bar ƙasa. Yanzu kuma sannu sannu tare da antaka waye kai da ake yi da tsare-tsaren koya ma mutane aikin gona, koya musu yadda za a yi, yanzu sannu sannu suna ganin unhwanin wannan abun, kuma mutane suna karɓar shi a hankali, don saboda mun ga gaskiya can shi. Akwai yara, akwai mata da tsofaffai, dan matan nan masu zuwa Aljeri da abin nan can kuka ɗauka wani yankin na jihar tamu, duka ana nana musu tsari yadda za su zamna su yi noman rani, kuma sun zamna sun yi kuma sun ga unhwanin shi.